Insha Allah yanzu za mu saurari nasiha in Allah ya da nan ma a taƙaice daga Alkali Abubakar Musa Giyaɗe. Mun ƙarasa gabatarwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أزكى البشرية وخير البرية محمد بن عبد الله قائد الغر المحجلين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko da manzanni da annabawa zuwa ga wannan duniya domin rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya saukar da littattafa domin rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku mummunai, in kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma zai kankare muku zunubanku ya gafarta muku. Don haka bambance ƙarya da gaskiya wajibi ne ga dukkan wadda Allah Maɗaukakin sarki ya haska masa ya iya gane wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, wajibi ne ya bambanta su. Kamar yadda annabawa suka riƙa faɗi tashi don ƙoƙarin fahimtar da al'ummarsu cewa abin da al'ummar ke kai a wancan lokacin ba daidai ba ne ba, suna da'awa zuwa ga kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Littattafan da Allah ya saukar suna jan hankali, suna kushe dukkan wata bauta wacce ba ta Allah ba, da dukkan wani tafarki wadda ba na Allah ba, suna tabbatar da tafarkin Allah har zuwa Alkur'ani mai girma wanda ya shafe magabatan littattafa, ya ƙunshi tabbatar da kaɗaita Allah da kore bautar dukkan wadda ba Allah ba, da kuma tabbatar da kyawawan ɗabi'u da tarbiyya ta gari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shekara 23 yana karantar da wannan addini da daɗi ba daɗi, dare da rana, sanyi da zafi, a gida da daji, domin rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya ce, taraktukum alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Na bar ku akan tafarki fari tas, da daddare ma kamar da rana, ba mai sauka daga kan tafarki sai halakakke. Saboda ya karantar da al'ummarsa tafarki nagartacce miƙaƙƙe wanda Allah yake so kuma tacacce. A haka ya bar al'ummarsa, duk da a wancan lokacin ba su kai mutum 200,000 ba, 100 ne da ɗoriya. Duk sauran jama'a waɗanda ba su ba a wannan lokacin akan ɓata suke, tare da mabambanta fahimta da suke da shi, fahimtar jahiliya, fahimtar shirka, fahimtar yahudanci, fahimtar nasaranci, suna nan kala-kala, amma waɗanda suka bi shi suke kan tafarkinsa 100,000 ne da wani abu ya tafi ya bari.
Kuma ya ce na bar ku akan miƙaƙƙen tafarki, hanyarsa da haske tas, da daddare ma kamar da rana, duk wanda ya sauka ya halaka. Da Allah Maɗaukakin sarki cewa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, Allah yana kira ne zuwa ga a haɗu akan wannan hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba mai sauka sai halakakke. Daka duk wanda ya sauka daga kanta ya halaka. Duk wanda kuma yake kanta to ya tsira. Mu yi tattalin imaninmu, mu san mu suwaye. Akwai wanda bai san ma me aƙida ba, bai san ma me ake nufi da aƙida ba. Wani idan an ce wancan ɗan izala ne, wancan ɗan ɗariƙa ne, wancan ɗan kaza ne, sai ce shi kuma shi ɗan ba ruwana ne. Kaga bai san aƙida ba, bai san me ake ciki ba, jahili ne ɗan cikin gari fituk. To al'amarin yana da hatsari. Bahaushe ma ya ce zo mu zauna zo mu saba. Ba abin kyama ba ne ko abin ƙi a ce muna zaune tare da mabambanta ra'ayi da mabambanta fahimta da mabambanta aƙida, a ce muna zaune tare zaman lafiya, ba rigima ba rikici. Wannan ba abin korewa ba ne, ba abin mamaki ba ne. Balma hadisin da Malam Umar mai gabatarwa ya ambata a cikin ta'alikinsa yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha, qulna liman, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Inda al'ummar musulmi sun fahimci wannan hadisin kyakkyawar fahimta, to da za a fahimci cewa ba sai an zo ana cewa kowa ya yarda da aƙidar kowa ba sannan a zauna lafiya. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna ya yi makwabtaka da Yahudawa, kuma har ya kai ga an samu mu'amala a tsakani ta bashi, mu'amala ta ziyara, mu'amala ta gaida marar lafiyarsu, an samu wannan tsakaninsa da su. An samu yarjejeniya da alkawarin zaman lafiya da dalilin hakan ya kama. Idan ka san hakkin duk ma'abocin hakki, ka bashi hakkinsa. Domin Malam Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya ce abinda an-nasiha ke nufi a wannan hadisin yana nufin ba da hakki, ba nasiha ta wa'azi ba, ba da hakki. Addinu an-nasiha, addini ba da hakki ne. Suka ce hakkin wa? Ce hakkin Allah, ka ba Allah hakkokinsa, ka tsayar da addini. Ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam hakkokinsa, ka ba littafin Allah Alkur'ani hakkokinsa na cewa Alkur'ani ne. Sannan shugabanni masu jagoranci, ka ba su hakkinsu na shugabanni. Sannan wa'ammatihim, sauran farar hula, wannan uba ne, wannan uwa ce, wannan ɗa ne, wannan makoci ne, wancan bako ne, wancan kaza ne, kowa ka ba shi hakkinsa da ya cancance shi. To har wanda yake kafiri ne yana da irin hakkinsa. In ka ba shi hakkinsa da ya cancance shi, ba abin da zai sa a ce sai kun yi rigima da shi. Har wanda za a ce ɗan bid'a ne, kai ahlus sunna ne, idan ka ba shi hakkinsa da ya cancance shi, ba abin da zai sa a ce kun kasa zama tare. Amma fa duk wasa wasa, banda wasan aƙida. Zancen in ce abin da kake kai daidai ne, ni ma abin da nake kai daidai ne, in yarda da abin da kake kai, ka yarda da abin da nake kai, mu zauna lafiya, bata taso ba. Maganar yarda bata taso ba, maganar kana kan daidai bai taso ba. Ni ina kan daidai, kai kana kan bata. Hakkokinka na zamantakewa kuma ba abin da zai hana in baka su, kana kan bata, amma bata kan kana kan bata, ni ina kan daidai. Wannan shine musulunci. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta za ta rarrabu kashi 70 da ɗoriya. Ya ce kulluhum finnari illa wahida, duk 'yan wuta ne in banda guda ɗaya. Man hiya ya Rasulallah? Suka ce wacce ce ya ma'aikin Allah? Qala man kana ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda yake kan abin da nake kai yau da ni da sahabbaina shine dan aljanna. Yace kulluhum finnari. Da haka aƙidu na ɓata firak ne dalla, firak ne ɓatattu na ɓata, ɓatattu masu ɓatarwa. So zancen a ce ba za mu zauna lafiya ba, ba za mu haɗa kai ba sai mun yarda da aƙidun juna, to wannan kutse ne a cikin imani. Ina faɗan wannan saboda wala Allah daga cikin 'yan uwana matasa ƙanana masu tasowa ba lallai su san ina aka dosa ba. So kar ka taɓa tsammanin cewa idan an kira haɗin kai ana nufin sai ka yarda cewa ɗan shi'a daidai yake, sai ka yarda cewa ɗan Tijjaniya daidai yake, sai ka yarda cewa ɗan Kadiriya daidai yake, sai ka yarda cewa a'a. Duk wanda yake kan bata yana kan bata, kana kan daidai kana kan daidai, amma yana da hakki na zamantakewa, kuma kasancewarsa akan bata ba zai hana ka bashi hakkinsa ba. To da wannan ne kuma za mu fahimci cewa matasanmu da ba sa iya fahimtar yadda za a mu'amalanci wanda yake kan bata, wani sai ya ɗauka cewa wai ba za ka iya bayyanar da ɓatar ɓatacce ba sai ta hanyar wato lalata abinan, lalata fiskarsa da kuma alfarmar da yake da ita, sai ta hanyar zaginsa ko cin mutuncinsa. Wannan ba daidai ba ne ba. Me zai hana mu shagala da karatu? Mu tashi mu karatu, mu karantar da al'umma. Mu karatu, mu karantar da al'umma. Ku daina ɗaukan kamara kuna kafawa kanku. Kowa wani matsayinsa bai wuce malamin islamiyya ba, amma sai ya kafa benci, matarsa ta samar kamara a falo kawai saboda ya iya magana, shikenan kawai sai ya hau sai ya dinga sirfan maluma. Ba daidai ba ne ba. Da ya ji an ce masa ai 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 wane dan bidi'a ne, ai wani malami dan Tijjaniya ko wani malami dan Kadiriya ko wani malami, kawai shikenan sai ya ce zai kunce masa kura. Kuma da gaske za ka samu wannan malamin dan Tijjaniya ko dan Kadiriya da gaske na da ilimi, so ba kai ne sa'an yi masa martani ba. So maimakon ka yi martanin na ilimi, tunda ba ka da ilimin, sai ku zama ku ne tsagerin 'yan izala. So idan kun tashi sai ya zama kawai za ku yi kamar yadda su ma suna da nasu tsagerin, ba ga sunan ba suna kafa wa kansu kamara, su kafa wa kansu kamara, su ɗauki gunduma gunduman malamai daga cikin Ahlus sunna suna musu wai martani. To irin wannan tsagerancin wani ina ganin sa cikin matasan Ahlus sunna ya ce to 'yan iskan akwai mu ma a cikin mu. Wato shi ba a gyaran barna da barna. So ku yi haƙuri, ku yi karatu, ku fahimci me kuke kai, ku fahimci me kuke ciki. Allah ta'ala ya muku albarka. Allah fahimtar da mu addini, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka amfanar da mu abu da ka ilmantar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka waɗannan aure raki, waɗannan sabbin direbobi kamar da Dr. Usman ya ce, Allah ta'ala ya ba su ikon tuƙi cikin ƙwarai. Don Allah a tafi a 100, 100, 110, 120 shine maximum weight. Yawa, kar a tafi da yawa. A yi haƙuri da zamantakewa ta auratayya, da sabon aure da tsohon aure duka a yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri. Haƙurin aure ina faɗa ina nanatawa ba irin haƙurin cikin gari ba ne. Haƙurin aure daban ne, sabon salo ne, haƙuri ne wanda baka taɓa yin irinsa ba. To mu yi haƙuri da iyalanmu, amanoni ne a hannunmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon sauke dukkan amanoni. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.